Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sakacina ko Halin Maza, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Daddy, matata fa yake cewa zai aura fa. Don Allah ka gaya masa ni ne mijinta kuma ban sake ta ba. Ya ce da ƙarfi cikin tashin hankali. Ibrahim da yake cikin manyan kaya yana tsaye ransa duk a ɓace saboda ya shiga cikin gida ya ga mama tana kuka da hawayenta. Ganin yau Allah zai cika mata burinta, za ta aurar da Juwairiya da hannunta kamar yadda ta ci buri. Har da rantsuwar azumi guda 10 ta ce za ta yi. Amma sai ga wata magana mara daɗin ji, wani wanda yake tunanin mijin Juwairiya na da ne da suka rabu. Da sauri ya janye jikinsa ganin an raba su suna mai da numfashi, ya shige cikin gida cikin tsananin mamaki. Juwairiya wacce ta fito daga bayi bayan ta ɗauki tsawon lokaci tana cuɗa jikinta, ta fito tana wani irin sihirtaccen ƙamshi da yake tashi da kusurwar jikinta. Bayan ta fita ta fara shafe jikinta da mayuka masu ƙamshi da daɗin shaƙa, wanda mai gyaran da mama ta ɗauko daga Sudan ta haɗa mata. Bayan ta shafe jikinta da su ta ɗauki ƙamshi sannan ta fito, saboda 'yar Sudan za ta yi mata kwalliya ita da Husna da suke ta jiranta. Tsawon mintuna ko kusan awa aka ɗauka ana kwalliya sannan aka fito da ita. Amarya sak mai kyawu da ƙamshi. Sai walwali take cikin wani irin leshi mai taushi sosai mara nauyi. Duk wanda ya kalle ta sai ya ƙara, domin sai ka sha matuƙar wahala za ka gane ba daga ƙasar Larabawa take ba ko 'yar Sudan ce. Tana wani irin sheƙi da annuri, kowa sai kallonta yake yana saka albarka. Don ta haɗu iya haɗuwa. Ita kanta ta san haka. Sai dai ta ce masha Allah. Mama ta cika da farin ciki ganin yadda ta koma kamar wata 'yar Indiya, ga haskenta da ya ƙara fitowa. Kasancewa tana amfani da mayuka na gyaran fata. Sannan uwa uba gyaran da 'yar Sudan ta yi mata. Husna ta ƙara bakinta kusa da kunnenta ta ce, gaskiya yau malam ƙila sai ya yi hauka. Kin ga yadda kika koma? Gaskiya ki gode ma Allah, kina da kyau sosai. Allah har na fara tausayinsa, kar ki sha maganin da ana kawo miki. Don Allah ki ɗan rangwanta mishi. Fartai mata da idanunta tana murmushi saboda 'yar Sudan ta yi mata darussa na jan hankali, wanda ta ce ta fara don ta saba tun kafin ta shiga gidan. Lakca guda ta yi mata akan iya yanga da yauƙi. Kin san Allah, kusan rabi na shanye saboda so nake gane ni ta daban ce. Don haka kar ki ɓata bakinki, malaminki ya shiga hannu. Husna ta buga mata dindo a baya ta ce, ba ki da kyau gaskiya, wayyo malamina. Dariya suka saka duka. Ana shirin ɗaura ɗankwali sai ga Ibrahim ya shigo da sauri ya kiran Juwairiya, ta miƙe da sauri ganin kamar babu shi a hayyacinsa. Anty Juwairiya, wani ne ya zo. Ya kama malam da duka bayan ya so ya buge maɗaurin auren. Yana faɗin ke matarsa ce, bai sake ki ba. Ina ga kamar baban Minafa ne fa. Zare idanunta ta yi ta ce, what? Sai kuma ta ruga da sauri zuwa waje jin hayaniya a ƙofar gidan. Da sauri Ibrahim ya kiran Husna ta taho mata da mayafi saboda ta manta ɗankwalinta yana hannunta a riƙe. Kusan suman tsaye ta yi a lokacin da ta isa ƙofar gidan da yake cike da mutane maƙil. Tamkar zai fashe saboda irin mutanen da malam da mama suka gayyata. Sai ta ƙara kusan suman tsaye ganin AM tsaye ana riƙe shi yana hargowa da tsiya a gurin. Hankalinta ya yi matuƙar tashi da idanunta suka kai gurin malam da yake tsaye tamkar mutum-mutumi. Saboda tashin hankalin da ya same shi wanda ba a saka mishi rana. Idanuwanta suka sarƙe a na AM daidai lokacin da Husna ta yafa mata mayafinta, wanda ya ƙara ƙawata kyawun fuskarta. Da sauri ya fusge jikinsa daga hannun Daddy, AK kuwa ture shi ya yi har ya kusan faɗuwa amma bai kula ba, ya ruga da sauri yana jin duk wani wayoyi na jikinsa mai ba da saƙo a zuciya. Yana jona mishi shokin. Ba tare da duba irin ilahirin dubban mutanen da suke gurin ba AM ya faɗa jikinta, tare da kai mata wani irin wawan runguma wanda ya saka malam rintse idanun shi da ƙarfi har ya ji baya buƙatar buɗe su a cikin duniyar bil'adama. Ya fi son ya tashi ya gan shi a duniyar matattu.
Wataƙila ya fi samun rangwame a kan raɗaɗin da zuciyarsa take yi na kishin ganin matar da yake jin a yau zai amshi sadakinta ba tare da jinkirtawa ba, duba ga yadda ta haɗu ta tafi da imaninsa. Amma wani gardi ya riƙe ta ya riga shi shaƙar daddaɗar ƙamshin da ta yi masa rowa. Ta shiga motar a daren jiya don kar ya shaƙe shi, saboda ta fahimci tun jiya tarkonta ya riga ya kama kurciya, shi yasa take ta masa yanga, wanda saboda tunaninta ko rintsawa ya kasa. Sai ya ji yana son ya zubar da hawaye sosai inda hali ya yi ihu. Jin wani irin ruwan guba mai kama da dafin maɗaci yana zagaye duk ilahirin sassan jikin shi. Ƙasa da idanunsa ya daidai lokacin da suka haɗa ido da Juwairiya. Dadi ya yi ƙasa da kansa ganin irin abin da ya yi ya kunyata shi. Ya lura in har ba su bar gurin nan ba AM sai ya saka an kira musu 'yan sanda. Don yadda ya ruɗe ba zai bi abin a hankali ba. Duk da ya san wannan sarƙaƙƙiyar lamarin sai an bi shi da bayani, amma ya yi watsi da al'ada da kara irin ta Bahaushe, ya yi mata mugun runguma a bainar jama'a, wanda bai kamata ba ko da ta kasance muharramarsa, duba ga kara da alkunya irin ta Hausa Fulani. Da ido Dadi ya yi ma AK magana akan ya janyo shi, sai dai ga mamakinsa duk irin ƙarfi da yadda AK yake yi wa AM katsalandan akan al'amuransa, kuma ya yi haƙuri ya daure. Don wani lokacin in ya tubure shi yake ɗora shi akan hanya ko da sun yi faɗa. Dole ya ɗauki shawararsa daga baya su shirya. Amma yau AK sai ya kalli Dadi ya kaɗa kai ya ce ya yi nisa baya jin kira, ba zai saurare ni ba. Dadi haɗa ni da gini fa ya yi da ya ga ta fito. Na tabbata yau AM ya zare, ban san cewa da mahaukacin soyayya nake zaune ba. Allah sarki, ina ta mishi kallon mai hankali. Sai kuma Dadi ya watsa ma AK harara jin haushin ya kira shalelansa da mahaukaci. Amma da ya ga ya ƙara nanike ta duk da ƙoƙarinta na son ƙwace jikinta yana tura kansa a saƙon wuyanta da ya sha turare kala-kala, sai ya ƙara kallon AK da ya cika da mamaki. Ƙara kaɗa kansa ya yi domin yau ne rana ta farko da ya yi nadamar kai ɗansa ƙasar Turawa. Ga shi ya ɗauko ta'ada irin ta Bature ya rungumi mace ba tare da ya ji kunya ba. Haba, ko da bai ji kunyar shi ba da yake tunanin ba zai iya rungumar matarsa a gabansa ba, ba tare da ya ji kunya, ai da ya ji kunyar mutanen da suke gurin. Juwaira, Allah na gode maka, ashe dama za mu ƙara haɗuwa. Ina kika shiga kika bar mu ni da yara, mun yi rashin ki. Mun yi kuka sosai, don Allah ki dawo, wallahi ban sake ki ba. Ta rasa kuka za ta yi ko rufe shi da duka za ta yi ganin yadda ya kunyata ta a bainar jama'a. Da suka ƙara haɗa ido da malam sai kawai ta ga hawaye na bin kuncinsa, wanda ta tabbata bai san suna turereniya a kyakkyawar fuskarsa ba. Da ta yi nufin a daren yau sai ta bi kowace kusurwa ta sakar masa kiss saboda yadda take ɗaukar hankalinta da ruɗa ta duk lokacin da ta kai duba gare shi. Amma sai gashi yana zubar hawaye a kanta, wanda take jin kamar ta saka harshenta ta ɗauke masa su. Ta ci nasarar tura shi daga jikinta daidai lokacin da mama ta fito jin hayaniyar ta yi yawa. Da ƙyar ta yi dabara ta ƙwace duka jikinta da ya yi mata riƙo tamkar an mata ɗaurin goro. Haka take ji saboda ta saki numfashi mai kyau. Ta saki numfashi mai kyau ma ya gagara. Kunya, takaici, baƙin ciki suka rufe ta. Ta yi ƙasa da idanunta lokacin da mama ta zura mata idanu domin ta ga AM rungume da ita a bainar jama'a. A ranar da take murna za ta yi aure. Ta aurar da ita ga mutumin da ya nuna mutunci ya biyo ta har gidan iyayenta don ya nemi aurenta. Sai take jin wani irin tashin hankali da baƙin ciki tare da fusatar zuciya a lokacin da ta ji AM yana faɗin, ni mijinki ne, ban sake ki ba, don Allah ki dawo gare ni. Wallahi in har ba ki dawo gare ni ba zan iya rasa raina. Ki kalli yadda na koma na canza kamar ba ni ba, wanda duk rashin ki ya jawo haka. Na yi nadama sosai kuma ba laifina ba ne na gaya miki irin tarin soyayyar da nake miki. Bayan haka na nuna miki a aikace. Dakata. Mama ta ce da sauri tare da ɗaga masa hannu, sai ta kalle ta da ta yi tsamo-tsamo kamar mage ta faɗa ruwa. Duk yadda take son kar ta yi kuka ta nuna masa ta zama mace mai ƙima da daraja wacce ba a wulaƙantawa. Amma sai da hawaye suka yi nasarar wanke mata fuska saboda a karon farko kamar yadda ya sha gaya mata cewa ita ɗin ba alkhairi ba ce a gare shi. Yau ta ji hakan a cikin ranta. Ya zama mara alkhairi a rayuwarta saboda har ta tsara yadda za ta yi rayuwa a gidan malam.
Sai ga shi ya canza tunaninta ta hanyar bijiro mata da tatsuniyar Gizo da Ƙoƙi. Waye shi Juwairiya? Ban san shi ba, har kika bari ya taɓa jikinki duk da irin gyaran da na yi miki. Domin mijin da ya cancanta ki yi rayuwa a gare shi. Sai ta yi ƙasa da idanunta tana jin kunyar mutane. Da ta so a ce sun bar gurin duk da za a ɗaura auren ko da kuwa sama da ƙasa za ta haɗe. Amma kuma ya kamata su ba su guri, sai dai mutane da son jin gulma. Sun tsaya sun kafe tare da zura idanuwa akan da kuma baza kunne ana son a ji ƙwaƙwaf. Shi ne baban Binafa, mahaifin Hassan da ki yi mini shiru. Mama ta ce da ƙarfi saboda wani tashin hankali da ya ƙarar mata. Ta kasa kallonsa tana jin mugun tsanarsa saboda ya cutar da ita da yarinyarta. Ya kuma saka mata wani taban a ranta wanda ba za ta taɓa mantawa ba. Haba, ya auri 'yar mutum ba tare da sanin mahaifiyarta ba, wacce ta yi ɗawainiya da cikin tare ta girma. Haƙiƙa ya aikata zunubi mafi girma a gare ta. Kamar yadda take kallonsa kazalika ya kalle ta da wani irin mugun tsoro da kwarjini da ta yi masa. Bai taɓa ganin ta ba sai yau, ya san haƙiƙa ya zalunce ta kuma ya shigar mata haƙƙi. Ya san zai fuskanci tsatstsauran hukunci daga gare ta mai zafin gaske. Sai dai ya shirya ko da dukansa za ta yi a shirye yake da ya amshi hukuncin laifinsa. Kamar yadda na tambaye ki shi saboda ban san shi ba kuma ban taɓa ganin shi ba. Don haka ba ni da matsala da shi balle na ji damuwarsa. Aurenki na ba wa malam, don haka a ɗaura aure yanzu. Matsalar da ya zo da ita sai ku je can ku ƙarata. Don ban san kun yi ba. Ta ce a cikin izza da taƙama tana kallon malam tare da mugun tausayinsa da take jin matuƙa. Ganin yadda ya koma tamkar ɗan marayan zaki. Mama, don Allah kar ki raba ni da Juwaira. Don Allah ina son ta, ita ce uwar 'ya'yana kuma na gaya mata haka. Ban sake ta ba, sharri ne na matata wacce ta raba mu. Don Allah ki yi wa girman Allah ki haƙura. Na san ban kyauta miki ba amma na tuba, a shirye nake na karɓi hukuncin girman laifina ko da wuƙa za ki saka ki rinƙa yankar naman jikina. Na roƙe ki, don Allah mama. A yadda AM yake yin maganar sai ya ba wa Dadi tausayi sosai, ya ƙara girmama soyayya da girman mace a rayuwar ɗa namiji. Saboda in har ba a kan mace ba ne to babu yadda za a yi ya durƙusa yana mata roƙo haka. Kamar wacce za ta raba shi da ransa. Duba ga girman kansa da ji da kai ga kuɗi da Allah ya bashi wanda ya wuce na da. Sai hawaye suke bin kuncinsa yana jin da kuɗi za su iya masa aiki to da ya mallaka mata dukkan abin da yake da shi ta ba su farin cikin shalelansa. Amma ina, ya san da ya saka kuɗi a ciki lamarin zai kwaɓe sosai saboda tana da kuɗi ba su a gabanta. Sai ya kama bakinsa ya tsuke duk da so yake yi mata magana amma ya kasa don wani irin kwarjini ta masa har ya ji baya son haɗa ido da ita. Kar ka ƙara roƙona domin ban san ka ba balle na san mai kake roƙo a gare ni. Juwairiya ‘yata ce wacce ba ta da kowa sai ni. Don haka kamar yadda kake maganar matarka ce, sai ka je ka ɗauko wanda ya ɗaura muku aure don ni ban san da wannan lamarin ba. Sai ya matsa kusa da ita kamar zai kama ƙafafunta ya saka kuka yana son ya yi magana. Amma ya kasa ganin da gaske take yi ba za ta mayar masa da matarsa ba. Ya rasa mai zai yi wanda kukan shi ya fi ƙila ta yi masa rangwame. Amma sai ya ga ta matsa can nesa tare da kama hannunta. Ta haɗa da na malam ta ce, Juwairiya ba ta da miji sai kai. Ka bar zubar da hawayenka. Taka ce na baka halak malak. Maza yanzu a ɗaura muku aure ina tsaye. Malam ya share hawayensa jikin shi na rawa ya kama hannunta ya riƙe tare da kallon mama. Na gode mama, insha Allahu zan riƙe ta sosai. Ba zan bari ta yi hawayen baƙin ciki ba. Kukan kura ya eme da gudu zai ƙwace ta daga hannunsa yana faɗin, kar ka ƙara riƙe mana hannun matata. Na rantse in har baka sakar mana hannunta ba sai na saka adda na sare duk inda ka taɓa jikinta da shi. Yake da Dadi suka riƙe shi sosai amma ganin ana shirin ɗaura auren ya ƙwace jikinsa da ƙarfi tare da wawurar wani ƙarfe a bayan mota. Idanunsa sun kaɗa sun yi jajir saboda tashin hankali ya ce, na rantse da Allah duk wanda ya gangancin ɗaura auren nan ni ne ajalinsa. Ka ƙara taɓa mini mata sai na kai ka lahira, kowa ya watse a nan in har ba so yake ya tafi da rauni a jikinsa ba, domin ita ɗin tawa ce wacce muka haihu har yara uku da ita. Kowa ya san ita ɗin ta yi aure har da yara, to ni ne uban 'ya'yanta kuma mijinta.
Ban sake ta ba, na gaya muku kaidin matata ce ta raba mu. In har kuma ba ku yarda ba, ku ce ta ba ku takardar sakin da na yi mata, wanda ba ta da shi a hannu. Yanzun haka yana gidan ƙanin mahaifinta da ya ɗaura mana aure. Kuma ban rubuta komai a cikinsa ba. In kuma ta Musa, ta kawo takardar. Juwairiya ta gwalalo idanu har da mama, saboda tun da aka yi sakin bata taɓa maganar takardar ba. Don ba ta yi tunanin zai dawo gare ta ba, ta ɗauka ya shanye mangwaro ya yarda ƙwallon ne kamar yadda suka yi. Ashe akwai wata a ƙasa, akwai ranar da za ta yi musu amfani. Sai ta kalle ta da ta yi tsuru tana tuna tabbas kuwa dan ya ba ta takardar ba ta buɗe ba, don a lokacin da ta yi niyyar buɗewa sai ta ji lugudan tashin hankali. Daga baya ta neme ta ta rasa, duk da ta so ta daure ta duba a lokacin da suka dawo Abuja. Sai dai ko da ta murza zaninta da ta ɗaure ba ta gani ba. Don haka ta share ba tare da ta ƙara komawa baya ga lamarin takardar ba, domin iya abin da ta sani ya ce mata zai rabu da ita na har abada. Kamar yadda suka tsara bayan ya ƙwace yaransa, ya tsara zai ba wa Zainab, kuma ya shiga ɗaki ya fito ya miƙa mata takardar wadda ta ɗauka saki ne. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.